Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da arzikin sake kasancewa tare da ku. A baya inda mun tsaya ne inda Muktar yake raka Sumayya ɗakin ta yake mata sai da safe. Yanzu kuma za mu ɗora. Idanunta ta rutse tana jin ƙarar rufe ƙofar dige. Ta gefe ɗaya ta kwanta ta sake murginawa ɗaya gefen. Gaba ɗaya ji take gadon yayi mata faɗi. Ganin tana neman cinye daren idanu biyu ya sanya ta runtse idonta. Ta danƙe filon ta da ke kai tana faɗin, "Ya Rab, afrigli sabra." Ta yi ta maimaitawa babu ƙaƙƙautawa. Allah maji roƙon bawansa. Bata san lokacin da wani bacci saɗaɗɗe ya sace ta ba. Ƙarfe 6 ta farka firgita tana ambaton sunan Allah. Ta yi mamakin ganin yadda ta yi bacci mai nauyi irin haka. Cikin mutuwar jiki ta sauko daga kan gadon ta fito. A hankali ta murɗe ƙofar ɗakin nata kana ta tura ta ta buɗe. Tashin farko idanunta suka sauka kan ƙofar ɗakin Fa'iza amarya. Ƙofar ɗakin na ƙulle gam da alamun ba a buɗe ta ba tunda aka rufe. Sai ta ji wani ƙunci na ziyartar zuciyarta. Ta kau da kai da tana jin tsaki. Kana ta wuce bakin famfo. Ta tura ruwa ta shige banɗaki ta kama ruwa sannan ta fito ta ɗaura alwala. Har ƙarfe 8 na safiya tana saman abin sallah. Ta kalli agogo sannan ta janyo rediyon ta da ta kunna wadda ita ta taya ta zama ta kashe. Ta miƙe ta zare hijabin jikinta ta ajiye ta fito zuwa tsakar gidan. Ta saba tuntuni da kammala ayyukanta da wuri saboda ya Muktar bai wuce 10 a gida. Idanunta suka sake sauka kan ƙofar ɗakin karo na biyu. Saɓanin ɗazu yanzu an sassauta rufin ƙofar da alama an buɗe ta ne. Sake ɗauke kanta tayi sannan ta shiga ayyukanta kamar yadda ta saba. Sai da ta tsaftace ko'ina har zuwa ɗakinta sannan ta shiga ta yi wanka. Tsaf ta shirya cikin ɗaya daga cikin rugunan sababbin ɗinkunanta. Atamfa ce ɗinkin riga da siket da ta fidda shape ɗinta, ƙugunta yayi tas. Bata sake yarda da kyawun ɗinkin ba sai da ta ga yadda ya mata a jikinta. Maman Nana ce ta zaɓar mata shi. Tsakar gidan ta dawo kicin ta shiga. Sai yanzu ta ga jeren da aka yi ma Fa'iza. Zai iya cewa ta fi da duk wani kayan aiki na kicin nesa ba kusa ba. Ɓangaren ta ta nufa ta wanke tukunya ta ruwa ta ɗora ruwan tea wanda ya sha haɗin kayan ƙamshi sannan ta koma gefe ta fara feraye dankalin turawa. Babu abin da Muktar ɗin bai siya ba na kayan abinci tun shekaran jiya. Aiki take amma zuciyarta a cunkushe take. Fuskar ta kawai zaka kalla ta gaya maka hakan ko da bata buɗe baki ta gaya maka ba. Ta gama firar ta wanke sannan ta juye shayin cikin wani sabon tea flask wanda yake set ne da farantinsa da kofuna. Tana cikin suyar dankalin ta dinga jiyo motsi a tsakar gida. Bata fasa abin da take ba kamar yadda bata damu ta san waye cikin su biyun ba. Aikinta ta ci gaba da yi har lokacin da hancinta ya cika da ƙamshin turaren Muktar. Kamar ta waiwaya sai ta fasa. Wani haushinsa ta dinga ji tana jin hakan. Sannu da aiki uwar gidana. Ta ji ya ambata yana takuwa zuwa cikin kicin ɗin. Ta ɗan waiwaya hannunta riƙe da abin tsame dankali yana tsaye a bayan ta gab da ita. Maimakon tarar da annuri da ƙyalli irin na ango sai tarar da saɓanin hakan. Fuskarsa tana nan kamar kullum. "Ina kwana?" Ta faɗa a taƙaice fuskarta ba tare da ta damu da yanayin fuskarsa ba. Maimakon ya amsa ta ji ya sanya hannu ya karɓe abin tsamewar ya matsa gefenta. Ya shiga kwashe dankalin wanda shi yayi saura cikin man. "Sumi, me yake faruwa?" Ya tambaye ta yayin da take jingine da kantocin Fa'iza hannunta haɗe a ƙirjinta. "Kamar me?" Ta tambaye shi tana ɗebo ƙwan da zata soya tana zubawa cikin kwano. Ya bata amsa sanda yake ƙwace bowl ɗin fara fasa ƙwayayen. Babu fara'an nan a fuskarsa yau ko kaɗan. Shiru ta masa bata da niyyar tanka masa. Ganin hakan shi ma ya ja bakinsa ya tsuke har ya kammala suyar. Nata kayan karin ta ɗiba ta kammala musu nasa a kicin ta wuce ɗakinta. Tana zaune kan kujera tana kallon MBC yayin da take zarar dankalin ɗaya ɗaya tana ci tamkar bata so. Muktar ya shigo ɗaki. Ya yi kyau cikin ɗinkin shadda ruwan ƙasa mai turuwa sai ƙamshi ke tashi. "A'a, ya kike karyawa ke kaɗai, ina namu break ɗin?" "Yana kicin," ta faɗi tana ajiye plate ɗin hannunta. Kai ya girgiza yana zama gefenta. "Ba haka na tsara ba, ki shirya mana a nan falon naki gaba ɗaya za mu karya. Daga nan ki shiga ki kira Fa'iza." Bata ce komai ba ta miƙe ta fita ɗin ta dinga kwaso kayan tana jirewa har ta kammala. Ƙofar ɗakin ta tsaya tana ƙwanƙwasa mata, tunda tana ganin bai kyauta ta faɗa mata kai tsaye tunda ba a falo gare ta ba. Sai da ƙwanƙwasa kusan sau biyar sannan cikin alamun fasata, "Wai waye ne?" "Sumayya ce." Sai da ta kusan minti 2 sannan ta ce, "Shigo." Ciki ciki kamar wadda aka cusa wa tsumma a baki. Kan gado da ita kwance ta samu gefen ta kujera ta ɗan dotsana tana ƙoƙarin ɗora murmushi saman fuskarta. "Sannu amarya." Cikin shan ƙanshi da ɗauke kai tace, "Yauwa." Ta ɗan yi jim sannan tace, "Dama Muktar ne ya ce ki fito mu karya." Shiru tayi kamar bata ji ba sannan ta buɗe baki da ƙyar tace, "Ba zan samu fitowa ba, kuna iya karyawa."
Bata sake cewa komai ba, ta miƙe ta fice ta isarwa da Muktar saƙon. Kai ya kaɗa sannan ya ce da ita, "Zauna mu karya." Gefe kujerar ta zauna tana kaɗa kai, "Ni kam na ƙoshi, ban son musu, kin ji ko? Oya sauko," ya faɗa yana haɗa tea cup biyu. Bata sake cewa komai ɗin bata sauko ta karɓi cup ɗin tea ɗin daga hannunsa ta fara kurɓa. Duk yadda ya so janta da hira ta kasa sakin jikinta, sama sama take amsa masa, shi ma bai tsawwala ba har suka kammala ya miƙe ya ajiye mata kuɗin cefane ya fita. Tattare kwanukan tayi ta nufi fita da su ta ɗauraye. A bakin ƙofa ta ga Fa'iza tsaye, Muktar na bakin ƙofar yana sanya takalminsa. Fuskar ta a ƙunce, da alama wani maganar take gaya masa. "Sai na dawo," ya faɗa bayan ya kammala sanya takalmin nasa. Bata ce komai ba sai komawa ɗakin ta tayi rai ɓace. Sumayya ta miƙe daga durƙusan da tayi ta bi bayansa ta buɗe masa ƙofa kamar yadda ta saba. "A dawo lafiya, Allah ya kiyaye ya ba da sa'a." "Amin mai sumi," ya faɗa cikin jin daɗi. Bakin famfon ta dawo ta cigaba da wanke wankenta, tana iya jiyo ƙunƙuni daga ɗakin Fa'iza wanda bata san da wa take ko me take cewa ba. Tana gab da gama wanke wanken ta ji ta turo ƙofar ta fito ƙerere akan ta akan Sumayya. "Ke," ta faɗa cikin gadara. Ɗago kanta tayi a hankali tana duban ta, sai yanzu ne za ta iya gane kamannin Fa'iza. Baƙa ce sosai mai matsakaicin jiki, bata da ƙiba bata da rama, tana da dogon hanci mai tsini sai ƙananun ido. Aƙalla ta tsammani shekara 23 zuwa da 4, za ta bata shekaru 5 ko 6 kenan. "Yana kicin," ta faɗa tana cigaba da wanke-wankenta, zuciyarta na bugawa. Addu'a take cikin zuciyarta kada Allah ya sanya Fa'iza na ɗaya daga cikin masifaffin kishiyoyi. In dai ko haka ne bata san ta inda zata sanya kanta ba, bata san inda zata fara tarar wannan bala'in ba. Mutum ce ita tun asali da bata son tashin hankali saboda bata iya ba. Wani tsaki ta ja sannan ta juya zuwa kicin ɗin. Sai gata ta fito hannunta ɗauke da flask ɗin da ta zuba mata dankalin dan kada yayi sanyi. Buɗe flask ɗin yayi ta sake tsayuwa akan ta cikin hayaniya tace, "Wai ke kina nufin wannan abin zan ci da ya sassanye ya sanyi?" Sai ta kuma ɗago tana duban ta. "Ina zaton kamar bai yi sanyi da zaki kasa ci ba, tunda cikin flask yake ko?" Tayi shiru tana jiran ko me za abin da za ta ce. Shi yasa tun ɗazun ya Muktar ya ce ko mu fito mu karya ɗin gudun kada yayi sanyi, ta faɗa tana ɗan murmushi. Zaro ido tayi cikin masifa. "Iye, ashe abin da ake faɗa gaskiya ne? Lallai yarinya baki san wace ce Fa'iza ba. To ban yi niyyar karyawa ba a lokacin. Ko dole ne? Gidan mijina ne fa, saboda haka babu wanda isa ya takura ni, sai abin da na ga dama shi zan yi. Saboda haka kiyayi shiga hurumina." Ta juya fu ta shige kicin ɗin. Ita dai binta kawai ta da ido, abin nata bata mamaki. Me tai mata daga yin maganar da bata kai ta kawo ba? Tana tattare kayan zata maida kicin ɗin sai gani ta fito hannunta ɗauke da ɗan matsakaicin kwando. Tace taliya cike da dankali ɗaya hannu, wuƙa da kujera ƴar tsugunno. Ta dawo bakin kicin ɗin ta zauna. Bata ce mata komai ba, ta raɓe ta shiga kicin ɗin ta maida kayan wanke-wanken muhallinsu ta jere ta sake goge gurin sannan ta fito. Zaman ta kenan ta ji muryar yaran ta na sallama. Murmushi tayi tana miƙewa, ko banza ta samu abokan ɗebe mata kewa, don ta lura Fa'iza akwai matsala tattare da ita. Hakan take ko wani abu ke damunta oho Allah masani. Miƙewa ce ta fito ta tarba ya hannunsu tabarma hannunta, da yake wani lokaci idan bata so su ɓata mata wasan gida suke zaman su. Tana shimfiɗa tabarmar yaran gaida Fa'iza ɗaiɗai da ɗaiɗai, ta amsa musu babu yabo babu fallasa, suka ƙaraso gun antin tasu. Tana tsakiyar su tana biye musu surutun su. Fa'iza na kicin tana fama suyar uban dankali da ƙwai wanda a zahiri yafi ƙarfinta. So take tun daga yau ta fara nuna wasu mai ikonta cikin gidan kafin ta haifo yaran da za su zama ajalinta zaman cikin gidan, kamar yadda yake cikin kundin burinsu ita da su Yaya Hanasu. A zuciyarta Sumayya take jin daɗin hirar da yaran suke mata. Duk wani ɓacin ranta ya gudu. Ta miƙe ta nufi kicin ɗin ɗauko dankalin da Fa'iza ta ƙi ci ta rarrabawa yaran don kada yayi asara. A nan ta ga uban dankalin da Fa'izan ke soyawa daidai lokacin da ta kammala juya cikin babban bawal da ta ɗauka ta fice. Bata tanka ba tun da ɗazun ta fara mata jan kunnen fita daga sabgarta. Ƴar tarafke yaran ke musu ya sarƙe tsakanin su kan rincon da Aisha ta yi musu. Sumayya na ta ƙoƙarin sulhunta su. Tsawa suka ji wadda ta sanya su yin shiru, baki ɗayansu suka waiwaya suna kallon ta. "Dalla malamai, kun cika mutane kunne. Ina buƙatar na yi ramuwar bacci, kun hana mutane aikin banza aikin wofi. To wallahi ba zan lamunci takurawa cikin gidan nan naku ba. Kun kintsa bakin ku." Ta banko ƙofar tata ta shige ciki. Tsuru-tsuru yaran suka saboda basu taɓa ganin an musu haka cikin gidan ba. Sumayya ce ta yi ƙarfin halin yin murmushi sannan ta miƙe cikin son bangarar da abin ta yi musu. "Ku zo mu yi ku yi min cefane maza."
Nan suka miƙe da hanzarin su, kowa rarraba musu aikin suka fice, yayin da ita kuma ta tattare tabarmar ta sake share gun kafin su dawo. Sannan ta koma kicin ɗin ta gyara duk inda Fa'izan ta ci ubansa har ɓangaren Fa'izan duka. Bayan sun dawo ta gyara kayan miyar ta ba da su kai mata markaɗe. Suna dawowa ta rarraba musu alewa ta tura su gidan ganin ƙarfe 1 ma ta yi saboda zuwa Islamiyya. Shinkafa da miya da wake ta yi niyyar dafawa a abincin rana tunda Muktar ya aiko mata da nama daga kasuwa. Tana tsakar gida tana yanka salad ta jiyo sallama da muryoyi mutane. Ta daga kanta tana amsawa. Baƙi ne kusan su shida. "Sannun ku da zuwa," ta faɗa fuskar ta a sake. Shige wasu suka yi yayin da uku daga cikin suka jiyo suka mata kallon banza kana suka wuce. Sanyi sosai jikinta yayi. Wai dama haka ake kishin ne wai? Ita kam san bata sani ba, ci take kwakwalwarta ta kasa jan zaren kowanne tunani. Tana nan tana yanka salad ɗin ta soma jiyo tashin maganganun su game da shewa. "Wai daman wannan ce kishiyar taki? Cabɗi, wannan ai ma'aikaciya kurum kika samu. Lallai ai wannan ban ga abin kishi ba. Ke irin su fa sun fi iya tsiya wallahi. Kada ki soma cewa za ki sakar mata fuska balle ta raina ki. Ki tasa mata tsoron ki. Ba da umarni ne kawai tsakaninku. Wallahi ki bautar da shegiya, ki mori bati." Take ta jikinta ya kama rawa, gabanta ya shiga faɗuwa. Lalle ba shakka sun iya ɗaukanta. Haka zuciyarta ta dinga raya mata, zuciyarta tsoro fal irin na yarinta. Su kamsu suna sanar suka dinga magana don ta ji su saboda su dasa tsoronta cikin zuciyarsu. Kicin ɗin ta tattara ta koma tana ci gaba da ayyukanta, sai dai har yanzu tsoron bai sake ta ba. Addu'a ta dinga yi cikin zuciya ta, hakan ya sanya ta ɗan samu nutsuwa. Tana gab da kammala girkin Fa'iza ta shigo kicin ɗin da ɗaya daga cikin baƙin nata da na faɗin, "Ga ƙamaran nan nawa, ki dafa duk abin da kuka ga yayi muku zai ishe ku." Sumayya ta wayoyo tana duban ta. "Amma amarya, har da ku na yi abincin fa, ya za mu ishe mu duka? Ina ga idan aka dafa wani zai yi yawa." Juyowa ce ta yi ta zabga mata wata uwar harara, sannan ta nuna ta da yatsa. "Ina ce ko awa 1 awa 2 ba a yi ba da yi miki maganar ki guji shiga sabgata ko? Har kin isa kina sa alƙanwata ki dinga dafawa kina bani iya limit ɗin da yake ga dama ina ci, ki shirya cin na jaki kenan. To wallahi jibgar ki zan yi a gidan nan, banza juyawa kawai. Juya kawai." Sai ta ɗauke kanta daga gare su ta maida kan girkinta. Abin mamaki sai kalmar juya juya ta yi mata zafi. Karo na farko kenan ta taɓa jin haka. Tana jin ta tana gama gayawa baƙuwar ta abin da za a yi ta fice. Bakin famfo ta wuce ta ruwa ta shiga wanka don sai yanzu ta samu damar yi. Tana kammala girkin ta zuba wa Muktar nashi, ta zuba nasu Fa'izan ta aza a ɓangaren kantar ta, ta ɗibi wanda za ta shige ɗaki abinta. Bata sake fitowa ba har suka gama tsiyar da za su yi suka tafi wajen ƙarfe 5 na yamma. A sannan ta fito daga kicin don ɗora ruwan wanka. Don kar ba a taɓa gyara kicin ɗin haka suka lalata shi. Ga uban abinci nan da aka dafa sun kasa cinye shi cikin tukunya a buɗe, kwanukan duk cikin sink ɗin da Fa'iza gaje-gaje, hatta wanda ta ajiye musu sun ci kalkala shi sun bar kula rabi a buɗe rabi a rufe. Ranta ta ji ya ɓaci karo na farko ta tsani almubazzaranci da abinci, saboda tana imani abin da ka raina shi wani ke nema yasa a bakin salatinsa, amma ya gagare shi. To don me kai don Allah ya baka zaka wulaƙanta bayan ya baka ne don kafi kowa ba? Bata gaji baya bayan ta ɗora ruwan soma tattara kicin ɗin, ta gyara ko ina fes, sai dai bata sanya za ta abinci ba tun kafin Muktar ya gani ya ji babu daɗi. Ita ba leƙe take ba kuma yaro gidan bare ta samu almajiri ta bashi, dole ta jira ɗan aiki ya zo. Ruwanta na zafi ta juye ta shiga wanka, can ma sai ta tsaya ta gyara san bata ƙaunar ta ga guri ko yaya ya sauya yanayi. Ta ci ƙarar babur ɗinsu sanda take mai da kaskon turaren wuta kicin, sanin cewa gidan abu ɗaya ke ba kamar sanda tana ita ɗaya ba, saboda haka ta toge a tsakar gidan tana jiran isowarsa. Cikin mintuna ya ƙaraso tsakar gidan, tana murmushi ta ƙarasa inda yake tana niyyar karɓar jakarsa. Sai ya buɗe hannayensa ya kai mata runguma, sai da ta goce tana murmushi tare da kallon ƙofar ɗakin Fa'iza. Ƙasa ƙasa da murya ta yi, "Ba mu kaɗai ba fa ne a gidan." Ta miƙa hannu ta karɓi kayan hannun nasa, sai ya kalle ta yana turɓune fuska. "Haba kawai tun yau an fara shiga haƙƙina, ai shikenan." Yayi maganar yana wucewa ɗakin su, ta bi shi a baya tana masa gwalo. Har ta kammala kintsa abin da ya shiga da shi babu Fa'iza babu alamar ta. Sai da ta gama za ta fita daga ɗakin suka kicibis da Fa'izan na shigowa. Harara ta ɓalla mata gefe ta matsa ta raɓa kawai ta wuce. Tunda ta gabatar musu da abinci ta alwalar sallar magriba shige wata ɗaki bata sake fitowa ba sai da ta ji Muktar na ƙwalla mata kira. Ta miƙe a hankali ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta amsa tana fitowa. A kicin ta jadda shi tsaye ransa ɓace yana ƙarewa himilin abincin kallo. Gefe guda kuma da ga dankalin da ƙwan da Fa'izan ta soya a wulaƙance cikin kula ba a Ba a ida cinye shi ba. Ya dawo hannunsa idanunsa da kallon kulas ɗin ya maida su ga Sumayya. Da hannu ya yi mata nuni. Me wannan? Me haka Sumayya? Alajartar ta ce ni ma ban sani ba ya Mukutar, sai dai ka tambayi amarya. Bai yi musun hakan ba tunda a gefen ta ya ga tarin kulas ɗin. Ya ɗaga murya ya ƙwalla mata kira. Ta shigo kicin ɗin sanye da hijabi. Gani, ta faɗa tana kallon shi. Ya kalli kayan ya kalle ta sannan ya ce, wannan na waye? Na baƙin da na yi ne. Ya haɗe wani takaici saboda yadda ta magana cikin halin ko in kula don nuna rashin muhimmanci ga laifinta. Wace iriyar yarinya ce ita? Yinin farko kenan a gidan mijinta. Ya yi ƙoƙarin danne ɓacin ransa ya ce, na lura kamar har da dankali, ya aka aka dafa abinci yayyawa haka? To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku jira mu a shiri na gaba. Muna godiya.